Jama'a, barkanmu da zuwa zangon ƙarshe na li'irabi da ma'anar kalma ko sunan hankali.
Daga kamfanin A Hausance Multimedia, wanda ni Abubakar Usman A Hausance nake gabatarwa. Ku biyo mu a cikin shirinmu na ƙarshe na hankali.
Idan ba a manta ba, mun yi alƙawarin kawo muku yadda ake sarrafa hankali ta kusurwa wacce ba ta addini. Ma'ana shine yadda jama'a suke amfani da hankulansu a zahirance bisa zaton cewa hankulan nasu a bisa mizanin daidai suka ɗora shi. Sai dai yadda abin yake tafiya a baɗinance ba daidai ba. Kamar yadda bayani ya gabata, hankali a addinance shine abin da duk aka yi amfani da shi wajen bautar Allah a bisa mizani na shari'a kuma aka nemi aljanna da shi. Haka zalika, bayani ya gabata cewa duk lokacin da Allah ya yi magana, to yana yi ne da ma'abota hankali, wanda shi ne babban kyauta da Allah ya yi mana a matsayin mu na 'yan adam. To sai dai ita wannan kyauta da ta hankali, Allah ya ba mu ne domin mu san shi, wanda shi ne ta hakan ne kawai za mu iya bauta masa ta hanyar bin abin da ya umarce mu da kuma kaucewa abin da ya hane mu, ko da kuwa rayukanmu ba sa so. A yayin da mutum ya bari son ransa ya shiga tsakaninsa da wani umarni ko hani na Allah, to hankalinsa gushewa yake. A wannan lokacin ne zuciyarsa take makancewa. Hakan ya sa duk wata sadarwa da take tsakanin hankalinsa da wata gaba a jikinsa take datsewa. Dangane da mutum ya zama baya iya gane haramun ko halas sakamakon tasirin duhu ko son rai da ya kori hankali daga kwakwalwarsa. Sannan son rai ya zama ya yi tasirin kore hankali daga idanuwa ko ganinsa. Sannan son rai ya zama ya yi tasirin kore hankali daga ji ko saurare nasa. Sannan son rai ya zama ya yi tasiri wurin kore abubuwan da yake shaƙa ko numfashinsa. Son rai ya kore masa abubuwa daga harshensa da kuma furucinsa. Sannan son rai ya kore masa hankali daga hannayensa, daga abubuwan da hannayensa za su aikata. Sannan son rai ya kore masa hankali daga abubuwan da zai ci ko zai sha, wato haram ko halas, wato abubuwan da zai zuba a cikinsa. Sannan son rai ya kore masa hankali daga ƙafafuwansa har zuwa tsiraicinsa, wato baya gane haram ko halas da ya shafi abubuwan ƙi irin su zinace-zinace. Wannan tasiri ne na son rai da yake ƙwace ko yake koran hankali daga kowane sashi ko gaɓa na sadarwar ɗan adam. Wato hankali yana da matuƙar tasiri a kowace gaɓa ko sashi ko sadarwa na ɗan adam, wanda shi ne yake ganewa ko yake nuna ma ɗan adam daidai da ba daidai ba. Allah ka sa mu ƙara gane daraja irin ta hankali kuma mu yi amfani da hankali. Daga ƙarshe za ka ga mutum a cikin kyawawan yanayi har yana zama abin sha'awa a tsakanin al'umma.
da kamala, Ga zurfin tunani da basira.
Yana da gwagwarmaya domin tara abin duniya, amma sai ka ga cewa ta hanyar da yake bi wajen tara abin duniyan ba irin wacce Allah ya yarda da ita ba ne.
Ma'ana ta ɓarauniyar hanya yake aiki domin ya rayu.
Akwai sakamako mai tsanani da yake jiran irin waɗannan hanyoyi da mutane suke biyowa, domin wanda ya biyo ta, to tabbas cutar da kansa yake yi a baɗini, a zahiri, komai daɗin da yake ji ko kuma yawan abin da ya tara. Duk mutumin da ya zama haka baya da bambanci da ƙaramin yaron da ya fara mallakan hankalin kansa ta fuskar rashin sanin abin da zai iya cutar da shi sakamakon son rai irin nashi.
Masu iya magana suna cewa aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Sai dai kar a manta, kalmar hankali a li'irabance tana nufin Haske annurin ni'imomin kusantar Allah, lafiyayyen imani. Da wannan ne muka kawo ƙarshen shirinmu na kalmar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A biyo mu a shirinmu na gaba.